Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi tawagarsa bisa jagorancin ministan Abuja wanda suka kai masa ziyarar barka da sallah a fadarsa da ke Abuja yau Lahadi. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar Najeriya da su kaucewa zagin shugabanni a yayin da suke bayyanar da matsalolinsu. Mutane 9 ne suka rasa rayukansu yayin da 11 suka jikkata wani hatsarin mota da ya faru a jihar Katsina. Babban hafsan sojan Najeriya ya buƙaci mafarauta da 'yan ƙungiyoyin sa-kai da su dinga yi wa makamansu rajista a wajen jami'an 'yan sanda da DSS. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Lahadi 1 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tarbi tawagar jami'ansa a fadarsa da ke Abuja wanda suka kai masa ziyarar barka da sallah. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya jagoranci tawagar jami'an gwamnatin wajen kai wa shugaban ƙasar ziyarar barka da sallar a fadarsa da ke Abuja yau Lahadi. Ministan da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris da babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu da wasu daga cikin hadiman shugaban ƙasar ne suka kai ziyarar a yau bayan sakkowa daga sallar Idi. Shugaba Bola Tinubu ya yaba wa ministan Abuja bisa aiki da yake yi tuƙuru wajen ɗaga darajar Najeriya, wato birnin tarayya Abuja. Wannan dai na zuwa ne bayan da ake zargin ministan ya faɗi a ranar Juma'a, wanda ake zargin ya kamu da rashin lafiya ne kuma har ta kai ga an kwantar da shi. Wasu rahotanni ma na nuni da cewar an garzaya da ministan ƙasar Faransa domin samun kulawa daga jami'an lafiya. Sai dai a ziyarar da ya jagoranci tawagar a yau, Minista Wiken ya taya shugaba Bola Ahmed Tinubu da musulmin Najeriya murna barka da ƙaramar sallah. Ministan ya ce ayyukan da ya sa a gaba yana yi ne domin ƙara farfaɗo da birnin na Abuja da kuma samar da hanyoyin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar ƙasar da su kaucewa zagin shugabanni musamman yayin bayyana matsalar su. Sarkin ya bayyana haka ne a saƙon barka da sallah da ya aike wa al'ummar musulmin a yau. Ya ce bai kamata mutane su dinga zagin shugaba ba, musamman lokacin da suke bayyana ɓacin ransu dangane da wani abun da ba su jin daɗin sa. Haka kuma yayin da suke ƙoƙarin gabatar da matsalolinsu ga shugaba, bai dace su dinga zagin su ba. Sarkin ya ce da mutane za su yi amfani da kalamai na dattako wajen isar da matsalolinsu ga shugabanni, da shugabannin sun saurari kokensu. Sarkin ya ce lokacin da mutane ke zagin shugaba, babu yadda za a yi su samu buƙatar da suke nema daga wajen su. Sarkin ya buƙaci al'umma da su yi wa shugaban ƙasa addu'a da gwamnoni da ma shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisa domin ganin Allah ya shige musu gaba wajen ganin sun ci gaba da tausayawa talakawa. Sannan ya buƙaci al'ummar da su dinga addu'o'in zaman lafiya da samar da cigaba ga jihohi da ma ƙasa baki ɗaya. Haka kuma ya taya dukkanin musulmi murnar ƙaramar sallah tare da fatan mutane za su ci gaba da ayyuka na gari da suka koya a watan Ramadan da kuma kaucewa saɓo da suka bari a baya.
Gidan mai na MRS ya ƙara farashin litar mai zuwa ₦930 a jihar Legas, yayin da ake siyarwa ₦960 a jihohin Arewa. Ƙarin ₦70 kenan a kan kowace lita a kan ₦860 da ake siyarwa a Legas a baya, yayin da aka samu ƙarin ₦80 a wasu jihohin ƙasar. Wasu gidajen mai tuni suka ƙara farashin litar man a jiya Asabar. Wannan dai na zuwa ne bayan ƙarewar wa'adin cinikayyar ɗanyen mai a kuɗin Naira wanda kamfanin NNPC ya sanar. A wasu jihohin Najeriya ana samun mabambantan farashi a gidajen mai tun kafin ƙarin da aka yi. A Najeriya dai farashin litar mai ya yi tashin gwauron zabi tun bayan sanar da cire tallafin man fetur wanda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a jawabinsa na rantsuwa. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya yi alawadai da kisan matafiya da aka yi a jihar Edo. Janar Musa ya kuma tabbatar da cewar jami'an soji na aiki da 'yan sanda domin ganin an kama waɗanda suka yi aika-aikar. A wata sanarwa da mai magana da yawun helkwatar Tukur Gusau ya sanya wa hannu yau Lahadi, Janar Musa ya jajanta wa shugaban ƙasa bisa iftila'in da ya faru har ma da al'ummar ƙasar baki ɗaya. Sannan ya gargaɗi 'yan ƙasar akan dokar, wato ɗaukar doka a hannu, wanda ya ce hakan ya saɓa wa doka. Janar Musa ya shawarci 'yan sa kai da mafarauta da su yi rijistar makamansu ga jami'an 'yan sanda da DSS domin kare faruwar haka a gaba. Haka kuma ya ce jami'an soji da 'yan sanda na da wato cikakkiyar ƙwarewa wajen tafiyar da makamantan lamarin. Mafarauta 16 dai aka hallaka a jihar Edo ranar Alhamis yayin da suke kan hanyar ta zuwa Kano daga jihar Rivers. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari Da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma tawari da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Lokacin shagalin bikin sallah lokaci ne da ake girke-girke da soye-soye domin daɗaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki. To amma fa mu sani, daɗi da ɗanɗanon girkinmu zai fito ne bayan amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Alrayyan Vegetable Oil shi ne man girki da ya fi dacewa da ku.
Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka dai ƙarfe 10 wato 8:49 na dare. Kai tsaye labaran kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku bayan kun tuntuɓi lambobinmu kamar haka: 08096399266 da 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Ganduje, ya taya al'ummar musulmi barka da sallah. Ganduje, a wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Edwin Olofu ya sanya wa hannu yau Lahadi, ya taya murna ga musulmi bisa kammala azumin watan Ramadan lami lafiya. Ganduje ya buƙaci al'ummar Najeriya da su ci gaba da aiwatar da kyawawan ɗabi'u da suka koya a watan Ramadan. Sannan ya buƙaci al'ummar da su kasance masu tausayi da yafiya da ƙaunar juna. Haka kuma ya buƙaci 'yan ƙasar da su ci gaba da ayyukan da za su samar da haɗin kai da ci gaba ga ƙasa baki ɗaya. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Najeriya FRSC reshen jihar Katsina ta tabbatar da mutuwar mutane 9 a sanadin hatsarin mota. Kwamandan hukumar Aliyu Ma'aji ne ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar yau Lahadi. Ya ce lamarin ya rutsa da wata mota ƙirar bas wadda ke ɗauke da mutane 20 a cikinta. Hatsarin ya faru a garin Malumfashi da ke hanyar Malumfashi zuwa Ƙafur. Sauran mutane 11 da suka jikkata tuni aka garzaya da su asibiti domin samun kulawa daga malaman lafiya. Kwamandan ya buƙaci direbobi da su kaucewa gudun wuce sa'a domin kaucewa afkuwar haɗura a nan gaba. To yanzu haka ƙarfe 8:51 na dare, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Ni da na karanto, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa da fatan za mu ci gaba da shagulgulan sallah lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.